بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 29 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 23 ga watan Disamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da tafsirin littafin Allah mai girma. Ba ku manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Fatahi. Yadda bayani ya gabata, wannan surar madaniya ce, an saukar da ita bayan hijira, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suke kan hanyar dawowa a Madina. To wannan surar, muhimman abubuwan da take karantarwa shine ƙarshen ƙwarai ya tabbata ga ɗa'a ga Allah. Sannan kuma duk wanda an ka zalunta ya bar ma Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi mafita.
Kamar yadda mun ka gani cikin abin da wannan surar ke karantarwa tun farkonta. Zaluncin da an
الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allahu Akbar. To kaga wannan ita ce aya ƙarshe ta suratul Fatahi. Tabaraka wa ta'ala ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Me hikimar kawo wannan? Sai malaman tafsiri sun kace raddi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi ga kafiran Makka, wa'anda da an ka zo rubuta takardar sulhu, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda na baku labari, ya kira Sayyidina Ali, shine sakatarinsa, ya ce Ali, rubuta hadha ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullahi Suhail ibn Amr. Ka rubuta wannan shine abin da Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sulhu da shi da wakilin mutanen Makka wanda ake kira Suhail dan Amr. Ana faɗin haka sai Suhail ya riƙe hannun Sayyidina Ali. Haifinka shi mun ka sani. Ce hadha ma salaha alaihi Muhammad ibn Abdullahi. Sai ya ce Ali, to Sayyidina Ali ya riga ya rubuta Rasulullahi, manzo Allah ce ya goge. Ali ya ce manzo Allah, ya zan goge Rasulullahi ga sunanka? Ya ce ai babu komi. Ya ce ni akwai komi gare ni. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi alƙalami, ya ce nuna min wurin. Ya nuna mai, Annabi ya goge Rasulullahi. Ya ce rubuta hadha ma salaha alaihi Muhammad ibn Abdullahi Suhail ibn Amr. Wannan shine abin da Muhammadu dan Abdullahi yayi sulhu da shi da Suhail dan Amr. To kaga yanzu a taƙaice dai sun musanta zaman sa manzon Allah ko? To shine tun shekaran jiya Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara yi musu raddi akan wannan gabar. Dama in kun lura suratul Fatih gaba gaba ce na abin da ya faru a Hudaybiya. Shine ya biyo Allah yana walwalewa. Shekaran jiya Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqi. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya aiko manzonsa da shari'a da kuma addini na gaskiya. Wane ne manzonsa a nan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka Allah ya tabbatar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzonsa ne. Ko ya ce yayi haka ne, ya aiko shi ne li yuzhirahu ala dini kulli, domin ya ɗaukaka addinin na musulunci akan addinai dukkansa. Wa kafa billahi shahida, Allah Tabaraka wa ta'ala ya isa shaida akan haka. Kenan koda mutanen Makka, kafiran Makka sun musanta zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah, to shi Allah shaida ne akan shi ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka in Allah ya tabbatar da abu, musun wani yana da wani tasiri? Ba da wani tasiri. Domin a ƙara ƙarfafa maganar da a nuna babu ja da baya, sai Allah ya fito ga fili ya ce Muhammadun Rasulullahi. In can da in shekaran jiya ba ku gano abin da ake nufi ba, to wane ne in ba ku gano wane ne manzon da Allah ya aiko da shari'a da addinin gaskiya ba, sai Allah ya ce Muhammadun Rasulullahi, Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Don haka kaga in Allah ya tabbatar da abu, don wani kafiri ko wasu kafirai sun ce ba mu yadda ba, me wani tasiri rashin yadda suke yi? Don haka ta tabbata Muhammadu manzon Allah ne, ko akwai mai sauran ja? Mu dai da ɗaya ba mu ja ba, mun yadda ko? To sai ya ce Muhammadun Rasulullahi, Muhammadu manzon Allah ne. Nan dai tashi da manzon Allah daga bayan tarin sahabbai ta kasance. Waɗanda na yi tare ta haƙiƙani da manzon Allah su ne sahabbai. To su ko sahabbai menene matsayinsu? Sai Allah ya kawo siffofinsu, ya ce ashidda'u alal kuffari, masu tsanantawa ne ga kafirai, ruhama'u bainahum, masu tausasawa ne tsakaninsu. Kaga sai Allah ya kawo wasu daga cikin siffofin sahabbai. Yanzu shikenan Allah ya raba ma kowa nashi aiki. Manzon Allah an faɗi matsayinsa, sahabban da ke tare da su ma an faɗi matsayinsu. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce Muhammadun Rasulullahi, Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun ka ce wannan jumla Muhammadun Rasulullahi mubtada ne da khabari. Muhammadun sai ya zan mubtada, Rasulullahi ya zan khabari. Kaga shikenan jumla ta kammala, mubtada da khabari. Ina fatar kun fahimta. Wallazina ma'ahu, waɗannan ta wallazina ma'ahu sun ka ce wawul ibtida'i ce, wata sabuwar magana ce an ka fara. Sai Allah ya ce waɗanda an tare da shi kuma, shi kuma wallazina ma'ahu sai ya zan mubtada. Ina khabarinsa? Ashidda'u 'alal kuffari, sai ya zan khabari na wallazina ma'ahu. Ina fatar kun fahimta. Wallazina ma'ahu, waɗanda ke tare da shi, sahabbansa da ke tare da shi, sahabban annabi kenan sallallahu alaihi wasallama, ga wasu ne daga cikin siffofinsu. Allah ce ashidda'u 'alal kuffar, ma tsanantawa ne ga kafirai. Kaga sai ya zan khabari. Ruhama'u bainahum sai ya zan khabarun thanin, labari na biyu. Kaga wannan mubtada kenan yana da labarurruka guda biyu. Eh, dama ba illa bace. Wallazina ma'ahu, waɗanda ke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa kenan, su ko ina me labari? To sai ya ce ashiddawa alal kufar, masu tsanantawa ne ga kafirai, ruhama'u bainahum, masu tausasawa ne tsakaninsu da juna. Kafiri babu sauƙi, amma musulmi dan uwansu to yadda kasan soyayya ɗa da mahaifi haka suke da ƴan uwansu. Allah ya ƙara yadda gare su. Wannan haka wasu malamai sun kai li'irabi, wasu kuma sun ka ce a'a, akwai kusuri ga wannan li'irabin. Abin da yake daidai shine Muhammadun sai ya zan mubtada, Rasulullahi sai ya zan sifa. Muhammadu sai an ka ce Rasulullahi, ka siffanta shi ne ake yi. Sai sun ka ce Muhammadu shine mubtada, Rasulullahi sai ya zan na'ati na Muhammadun. Wallazina ma'ahu sai ya zan an yi adafinsa ne akan mubtada. Kaga kenan shi ma mubtada ne, kenan sai mu samu mubtada biyu nan, Muhammadun wallazina ma'ahu. Muhammad wanda yake an siffanta shi cewa manzon Allah ne, da duk waɗanda ke tare da shi. To ina labarin waɗannan mubtadan guda biyu? Sai labarin su ya zan ashiddawa alal kufar ruhama bainahum. Muna tare? Haka wasu malamai sun kace kenan ashiddawa alal kufari, wannan sifata ashiddawa alal kufari kenan ga wannan nau'i na li'irabi ba ta tsaya ga walladina ma'ahu ba. Kenan sifa ce wadda ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa duka. Ta ƙunshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban. Muhammadun wallazina ma'ahu, Muhammad wanda an ka siffanta cewa manzon Allah ne da waɗanda ke tare da shi, ina labarin su? Dukkan su masu tsanantawa ne ga kafirai, ruhama'u bainahum, masu tausasawa ne tsakaninsu. Muna tare? To duk wannan nau'i na li'irabi an yi shi. Wasu kuma sun kace a'a, akwai nau'i na uku. Muhammadun ma sun kace khabarun ne li mubtada'in mahdhufin. Muhammad ba mun wannan nau'i biyu na li'irabi an ɗauke shi matsayin mubtada ba. Sai wasu sun kace ba mubtada ba ne, khabari ne. Ina mubtadansa? An shafe shi. Me za mu kaddarawa? Ai huwa Muhammadun Rasulullahi. Huwa shi zai zama mubtada, Rasul Muhammadun sai ya zan khabari, Rasulullahi sai ya zan na'ati na Muhammadu. Muna tare? To haka dai sun ka dai ta yi, sun yi li'irabin waɗannan jumlolin wajen fuska biyar. To abinda dai ya muhimmanci gare mu, sanin saƙon da ayat take ɗauke da shi. Wanda yake shine Allah Tabaraka wa ta'ala yana shelanta ma duniya ne matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wurinsa da matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wurinsa. Me matsayin manzon Allah? Yace Rasulullahi ne, manzon Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In ba ku gani magana shekaran jiya ba da Allah ya yi dunkule, don ta zo dunkule inda Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqi li yuzhirahu ala din kullihi, ko? Don ba ku gane ba, to ga wanda ake nufi da manzon nan. Allah shine wanda ya aiko manzonsa da shari'a da addinin gaskiya. Wani manzo ne Allah ya aiko, yace Muhammadu Rasulullah. Yanzu kun gane ko akwai wani takwali da bai gane ba? Akwai wanda bai gane ba yanzu? Kowa ya gane. Ashe kenan ayar shekaran jiya, huwa allazi arsala rasulahu bil huda, wanne ne rasulun? Muhammad Allah, barakallahu fikum. Muhammadu shine manzon Allah da Allah ke magana shekaran jiya. To da yake ta shekaran jiya an kawo ta dunkule, nan sai Allah ya fito kwalan kwalan. Wani manzo ne Allah ke nufin ya aiko da shari'a da addinin gaskiya? Sai ya ce Muhammadu, Muhammadu nan dai naku, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Mun ji wannan. Wannan jumla cewa Muhammadu manzon Allah ne, daga daraja ne ko kasuwa ne? Daga daraja ne. Me ya jawo mai Allah ya bashi wannan lambar girma, ya shelanta ma Allah, ya shelanta ma duniya gaba ɗaya bayi ne wannan daraja ta manzon Allah? Waccan shedanci da kafiran Makka sun kai cewa ba su yadda da cewa manzon Allah bane. Yanzu akwai mai koma cewa kun bai yadda Muhammadu manzon Allah bane? Musa ya ce mu buge shi. Da ma ya ce aka sa mai ba, takobi ake sa a kashe shi. Duk wanda bai yadda da zaman mu bayan saukar da wannan ayar, wanda duk bai yadda da manzancin manzon Allah, hukuncin sa kisa. Haka yi ko ba haka yake ba? Kisa kasashe ne, in a kashe shi, in a bar shi dai matacce ne wurin Allah, don ya kafirta. Hukuncin kafiri kuma kisa. To Allah ya tsare mu. To kaga wurin zubar da mutuncin mutum da yayi hankuri ya ban mu Allah, da kaga in kai ne sai ka ce a to wa aiko ni da manzanci ba Allah ba? To wani kafiri ke cewa bai yadda, wallahi sai dai a mutu, amma fasa sulhu, in ba ku yadda ni manzon Allah bane, an fasa sulhun. In kai ne ba haka za ka yi ba? Amma da yake manzon Allah mutum ne mai hikima, mai sanyin hali, mai hangen nesa, sai ya ce a goge. Shin ƙaryata gaskiya shi ke sa gaskiyar nan ta zama ƙarya? Ha! To ga ta tabbata yanzu, tabbatar da ba kuma wani wanda ke iya sake musanta ta. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Muhammadu manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To mun ji nashi. To waɗanda a tare da shi su ko sahabban nan da su ma ransu ya ɓaci, amma sun kai hankuri sun ka ban ma Allah. Sai ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda a tare da shi Muhammadu nan manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallama, ga wasu nan daga cikin siffofinsu: ashiddawa alal kuffari, masu tsanantawa ne ga kafirai, ruhama bainahum, amma masu sauƙaƙawa ne tsakaninsu da juna. Kafiri kam babu sassabci tsakaninsu da kafiri. Don me? Saboda ya kyamaci addininsu, ya kyamaci annabinsu, ya kyamaci Ƙur'anin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar musu. To waɗannan mu musulmi ba mu da bai alfahari kamar ukun nan: addinin musulunci, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alƙur'ani. To duk wanda ya kyamaci waɗannan yana da girma a wurin mu? Muna ganin girman sa? A ba za mu ga girman sa ba. Mu in bai zo ya so so ba, shirye muke, neman sa'a muke wurin Allah mu kashe shi, don rayuwa ta bata da wani amfani. Ina fatar kun fahimta. To sai Allah ya ce sahabban da an tare da shi, siffofinsu shine masu tsananta ne ga kahirai, masu sauƙawa ne tsakaninsu. Dama kuma warere da yawa ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna a tsananta mu kafirai ko, amma musulmi su sauƙa ma juna. Kamar misali cikin suratul Tauba yace ya ayyuhal ladhina amanu qatilul ladhina yalunakum minal kuffari.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
Tabaraka wa ta'ala ya kira mu'minai ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda sun kai imani, qatilul ladina yalunakum minal kuffar, kafiran nan da a kusa gare ku, ku yaƙe su. Alladhina yalunakum, kaga bai yi ma'ana ga ka da kafiri kusa gare ka ƙetara wani wuri can ya ka ba wannan ba, a fara da na gida, a fara da na kusa. Qatilul ladina yalunakum minal kuffar, ku yaƙi waɗannan da ke kusa da ku na kafiran nan da a kusa da ku, ku yaƙe su. In kun ka zo yaƙin su, wal yajidu fikum gilza, su samu tsanani daga gare ku, kada ku sassafta musu. Kaga ba a sassafta mu kafiri, saboda ko ka sassafta mai shi, in kaga kafiri yana ma da'a, to ka rinjaye shi. Amma ran da duk an ka ce shi ya rinjaye ka, to ba za ka zauna lafiya ba. Ko ka sassafta mai shi, ba zai sassafta ma. Don haka kai ma kada ka sassafta mai shi. Shi an ma'ana wal yajidu fikum gilza, su samu tsanantawa daga wurin ku. Wa alamu, ku sani, anna Allah ma'al muttaqin, lalle Allah yana tare da masu takawa. Allah ka zamo tare da mu. Yana tare da su ga taimako ne da agajinsa da nasararsa da sauran abubuwa duka. Shi ne fa'idar ma'iyyat. Ai mun yo baya ko? Hakan ga cikin suratul ma'ida, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
Na'am. Na'am.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Na'am.
والله واسع عليم.
Azillatan ne ko azillatin? Eh?
أذلة على المؤمنين.
Domin sifa ce ta ƙaum.
أعزة على الكافرين.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wayanda sun kai imani, man yartadda minkum an dini, duk wanda ya ridda daga cikin ku daga addininsa. Ridda shine kana musulmi ka kafirta. U-turn shine ridda. Wanda ya bar addininsa ya ridda daga cikin ku da ya ridda daga addininsa, to fa sawfa yatillahu biqaumin, kar ya ɗauka cuta ma Allah da wani abu. Da sannu Allah zai zo da wasu mutane, yuhibbuhum, wanda yake shi Allah yana son su, waɗannan da zai zo wa in kun ridda, wa yuhibbuna, su ma suna son Allah. Dama iyakar daɗin tare kenan, soyayya. Kai kana son wanda kake tare da shi, shi ma yana son ka, sai zaman yayi daɗi. Eh, to in kun ridda, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, da sannu Allah zai zo da wasu mutane waɗanda ba ku ba, waɗanda yake ga siffofinsu. Da sannu Allah zai zo da wasu mutane, yuhibbuhum, waɗanda shi Allah yana son su, wa yuhibbunahu, su ma suna so ne, suna son sa. Azillatin alal mu'minina, su waɗannan mutanen da Allah zai zo da su maimakon waɗanda na ridda, ga wasu da cikin siffofinsu nan. Azillatin, masu kaskantar da kansu ne, alal mu'minina, akan mu'minai ƴan uwansu. Kaga ruhama bainahum kenan ko? Suna kaskantar da kai, ba su nuna izza, ba su kaurarawa ga mu'minai ƴan uwansu. A'izzatin alal kafirina, amma masu izza ne, masu tsanantawa ne, masu kaskantar da kansu ne ga mu'minai ƴan uwansu, amma masu tsanantawa ne akan kafirai. Kaga wannan shine siffar mu'minai na ƙwarai. A tausaya ma ƴan uwa musulmin da ake tare da su, amma kafirai to wannan kada a tausasa musu, a tsananta musu. Yujahiduna fi sabilillah, su waɗannan da Allah zai zuwa da su in kun ridda, suna yin jihadi cikin daga kalmar Allah. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba su tsoron zargin mai zargi. Duk abin za a cewa kai wannan ba dubara na gare ka. Zargin mai zargi, a ce musu ƴan kaza, ƴan gani kashe na addini, ƴan kaza, duk abin za ka ce wannan ya rage naka. Wannan zargi bai hana musu yin jihadi na daga kalmar Allah. Sai Allah ya ce, zalika fadlullahi yutihi man yasha.
Wannan falala ce ta Allah, yana bashe ta ga wanda ya so. Allah ka ba mu irin wannan falala. Mu tashi tsaye ga jihadi cikin ɗaga addininka ba tare da jin tsoron zargin duk wani mai zargi ba. Ce ai kaza ne, ai ɗan kaza ne, ai kuɗi an ka ba su, ai kwangila sun ka ɗauko. To sai me? Yan ce kwangila ka ɗauko, to shi zai ka ja da baya. Ke za ka ƙi faɗin gaskiya don ka a ce kwangila ka ɗauko, ka a ce kuɗi an ka baka. Jama'a, yan ce an ba mutum kuɗi abin faɗi ne? A ce sato su yayi shi abin faɗi. Ba ya sake sa a ba mutum kuɗi ba. Ha, in fitsari banza da ka za ta yi mana. Ka gani, to wannan duk rashin ta faɗi ce, an rasa abin za a ce, a ce kuɗi an ka bashi, ai kwangila ce an ka ɗauko, daloli an ka bashi, to te kai kai te a baka. Simple as ABCD, me an na faɗa ciki? To shine Allah ya ce yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'imin, suna yin jihadi babu ƙyaƙyaftawa, ba su tsoron zargin mai zargi. Sannan yaya zaka zan abin ƙwarai ba a zarge ka ba? Yana yiwa in ka ga masu zargi sun bar zargin ka, sun gane ka yadda suke son ganin ka. Ran da duk ka ga maƙiyi gashi bola yana cintar ragga, akwai sauran tsegumi kuma ka gane yadda haka sun gani nai. Amma yanzu duk wanda an maƙiyin Bello ya bi ya kalli wannan riga da na hito da ita. Ai ta bakin Sa'idu Faru dole rayuwa ce ta yi haki. Wai Bello ya bi da har yanzu ba ya ƙi dukawa. Eh? Ka gani. To shi ne Allah ya ce yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Sai Allah ya ce zalika fadlullahi yuti man yasha. Wannan falala ce ta Allah, yana bayar da ita ga wanda yake so. Wallahu wasi'un alimun. Allah mai yalwa falala ne kuma masani ne ga waɗannan cancanciya ba. Allah ka ba mu daga falalarka. To kaga duk waɗannan ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala yana umarnin masu imani cewa su sauƙaƙa ga ƴan uwansu mu'minai, su zama masu sauƙi, sauƙin hali. Amma kuma a tsananta ga kafirai. Haka muke yau don Allah? Kaga complete opposite. Sai mu tsananta ga in kaga mutum na kumfan baki ga ɗan uwansa na musulmi. Eh? In kaga yana lallallab, wani kafiri ne abokin kasuwancinsa. Yanzu kasuwancin da ya haɗa ku da kafirin nan yafi addinin da ya haɗa ka da wancan da ka ci mutunci. Kasuwanci, abin neman duniya, yafi addini. Shi yasa kaga ga mu nan kullum bugo mai malam, muna sana'a tare da kafirai, sun gayyace mu wurin, ya halatta mu zo in sun gayyace mu? Nace eh, ya halatta, tafi tunda mahaukaci hake. Bid'a ko musulmi ya zo da bid'a an yadda ka zo inda bid'a ta, balle bid'a kafirci. Kuna damun mu gaban za she kuma sheka abe zan shekara dot. Mala, abincin Kirisma ya halatta mu ci? Tunda baka da abinci yunwa za ta kashe ka, ci. To Allah ya shirye, Allah ya shirye da mu. Duk ba wani abu na ba illa ƴar tarin nan da ake ta kasuwanci. Shi ajin nauyin. Amma ga ɗan uwanka nan wanda kuke tare ta addini, babu wannan nauyi tsakaninka da shi. Amma arne maƙiyi Allah bai son ka, bai son addinin ka, bai son annabin ka, bai son Qur'anin da Allah ya aiko ma annabin ka da shi. Amma kana ganin girma ne saboda alaƙar kasuwanci. Akwai koma baya da ta wuce wannan? To Allah ya sawaka. Don haka ya ku musulmi, Allah ya yi umarni mu zama masu sauƙaƙawa ga ƴan uwanmu musulmi, amma masu tsanantawa, kada mu ɗauke ƙafa ga tsanantawa ga kafirai. Kafiri babu dalili zai sa sauƙa mai, sai dalili biyu. Na farko, in ya zamo jahili, bai san addinin mu ba, to wannan ba tsananta mai, zama mu yi ƙoƙari mu jawo shi makarantar da shi addinin. Shi an ma'anar faɗar Allah da ya ce wa in ahadun minal mushriki nastajaraka.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
Na'am.
ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in ahadun minal mushriki nastajaraka, in wani ɗaya daga cikin mushrikai ya kawo ma maƙwabtaka ya kai Rasulullahi, fa ajiru, ka karɓi makwabtakarsa, hatta yasma'a kalam Allah, sai ya ji maganar Allah. Ka karɓe shi, ka zauna tare da shi, a karanta mai Qur'ani ya ji dokokin Allah. Thumma ablighu ma'manahu, sannan bayan ka karantar da shi ya ji maganar Allah, sannan ka kai shi wurin aminci ne, ka kai shi har bakin boda tsakaninmu da ka tabbatar da kowa bai taɓa shi ba.
Don mi da an ka ce a yi mai wannan sassabci? Dalika bi annahum qaumun la ya'lamun, domin su kafirai mutane wanda ba su da ilimi. To kaga in ya zan jahili ne, ba irin kafiran nan ne wayayyu waɗanda sun san addini, sun daɗe tare da mu, sun san komai, iyaka iya shege ne kawai ya hana musu shiga ba. To shi wannan babu dalilin zai sa awa jahili tsanani. Haka na biyu kuma kafiri ne har yanzu bai musulunta ba, amma mai sauƙin hali. Baya ɓacin mu, baya ɓacin addinin, baya sukar addinin, baya nuna ƙiyayya ga musulmi. To shi ma iri ne Allah bai ƙi a kyautata mishi ba. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم أن تبروهم وتقسطوا إليهم.
Na'am. Na'am.
إن الله يحب المقسطين.
Tabaraka wa ta'ala ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hana ku ba ga kafiran nan da ba su yaƙe ku ga addinin ku ba. Kafiri ne shi dai iyaka bai shiga addinin musulunci, amma ba ruwa ne da faɗa da addinin musulunci kuma. Lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum, kun ba su fitar da ku daga gidaddajin su ba, daga gidaddajin ku ba. Eh wa irin waɗannan kafiran Allah bai hana ku an tabarruwan ku kyautata musu wa tuqsitu ilayhim, kuma ku yi musu adalci ba. Kaga Allah bai hana kyautata ma irin waɗannan ba. Inna Allah yuhibbul muqsitina, lalle Allah yana son masu adalci. To duk wani kafiri da ka sani duniya Allah bai yarda a mai sauƙi ba in ba waɗannan nau'ukan kafiran guda biyu ba, ko dai jahili ne shi bai san ma addinin ba, ko kuma kafiri ne mai sauƙin kai, mai sauƙin hali, baya faɗa da mu, baya sukar addinin, baya nuna mana ƙiyayya. To wannan shikenan, mu yi ta mai addu'a Allah ya buɗe zuciya ta ya musulunta. Amma in ba irin su ba, to kafiri tsananta mishi ake yi. An ce saboda tsananin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga kafirai, in suna tafiya za su haɗuwa ga kafirai, kama tufafinsu suka yi don ko tufafinsu ba su ya taɓa kafiri. Ina fatar kun fahimta, saboda tsananin ƙi. Amma kuma in sun ka haɗu da sahabbai ƴan uwansu, yadda ka san mutum ya haɗu da mahaifinsa, haka suke girmama juna. Kaga mu kuma hukuma aka san haka nan. Yau in kaga mutum na zambulle, ɗan uwansa ne yake ci ma mutunci. In kaga yana lallallaba, wani kafiri ne abokin kasuwancinsa ko wanda yake samun wata fa'ida ta duniya gare shi. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. Kamar yadda Allah ya kawo ayoyi yana umarni game da musulmi huzamma wasu wa kama juna, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yayi irin wannan umarni cikin hadisai masu yawa. Misali, tabaraka wa ta'ala yana annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi sahihi muttafaqun alaihi yana cewa al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Mu'mini ga mu'mini dan uwansa yadda ka san gini ne. Yaya gini yake? Sashi yana ƙarfafa sashi. Yau lokacin da an kai wannan bango shi ɗaya an ka bar shi, to ƙarfinsa bai yi ba kamar lokacin da an ka haɗa shi da wannan. Haɗa su sai sun haka, wannan ya ƙarfafi wannan, shi ma wannan ya ƙarfafi. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam misalta mu'minai. Ka gane su zama su ƙarfafa juna. To yau mu'minai ba ƙarfafa juna, ƙoƙarin kowa sun yake ya rusu dan uwa nai. Don ya zama in town. Don me ake jin ka kuma a ji wancan? Don haka don hanyar da za ka bi ka lalata wancan, ka cire kimarsa ga ganin kimarsa ga idanun mutane, dole sai ka yi. Kuma in an ka ban ma addinin nan kai kana iya yi ne. Ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ya zo da addinin bai yi shi shi kaɗai ba, tare da wasu yayi, balle ka ci abin ma addini kai ɗaya. Ina fatar kun fahimta. Kaga shi ke nuna irin ƙarancin da ikhlasi yayi ga mutane yau. Allah ya tsare mu. Kowa abin da yake so da ya nuna wallan dan uwansa, ga inda dan uwansa ya kasa, domin a yi mai dariya, domin mutunci ne ya zube, shi nashi ya hau. Kana zubar da mutuncin wani, kai naka ya hau. Ka taba ganin an yi haka nan? Allah ya shirya. Kuma wannan tambadar ta fi yawa cikin Ahlus sunna. Kun san da haka nan? Nan ne babu respect, babu girma, babu na gaba. Kowa ana iya ci ma mutunci. Yan an kai cin mutuncin kuma a dawo a shirya. Eh? Shi akayya. Eh? To Allah ya shirye, Allah ya shirye da mu. Musamman in buƙatar ka bata biya ba. Dama cin mutuncin ba kai don ka zuba mai da kima ba, to sai kima ya zan bata zube ba kuma. To ya za ka yi?
Tun da yanzu ba kashe shi za ka yi ba. Ya za ka yi? Duk abin da kake gani na faɗuwar girma ka faɗi game da shi, kuma girman bai zube ba. Wani kullum abin da nake tunani, ginar da baka yi ba, ya za ka rusa ta? Gina wadda baka yi ba, ya za ka rusa ta? Wa ke ɗaukaka mutum? Allah. Wa ke ƙasƙantawa? Allah. In ka ce sai na ɗaukaka wani, ka aza kanka bisa kujerar Allah. Haka in ka ce sai na ƙasƙanta wani, kai nan ma ka aza kanka bisa da yu'izzu man yasha'u wa yudhillu man yasha'u. Allah shi ke ɗaukaka wanda yake so, ya ƙasƙanta wanda yake so. To Allah ka shiryar da mu, mu gano cewa Allah shi ke yi. Kaga wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana umarnin mu'minai su koma kamar gini. Yaya gini take? Sashi yana ƙarfafa sashi. Kenan mu'minai abin da an ka sani gare ba su rinƙa rosa juna ba, a su rinƙa ƙarfafa juna. In ma kaga wani aibi na shi, yi ƙoƙari ka gyara mai don abin ya tafi straight. In kuskure yayi ko ma ɓanna, yi ƙoƙari ka gyara. Haka ne kamar gini, an yi gini amma ga inda illa take nan. Da a ce a zo a rosa ginin gaba ɗai, da a zo a cafe na inda illa take, wa yafi? A gyara inda illa take mana, sai ginin ta zan straight. Yaka ce a'a, rosa ta zan yi gaba ɗaya, kuma in kan rosa ta kun baka iya irin ta. Kun san da haka nan? Duk wayannan masu ƙoƙarin roshe-roshen ba, in an ka ba su, ba su iya irin wannan ginin. Don Allah bai ba su wannan daraja ba. To Allah ya shiryar da mu. Don ku yi ƙoƙari ya ku musulmi, ku yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu zai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu, ya ce al-mu'minu lil mu'min kalbun yani yashuddu ba'duhu ba'dan. Haka ga wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadil wahid idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mathalul mu'minina, abin da an misalin mu'minai, mu'minai na ana nufin musulmi. Ina fatar kun fahimta, don akwai yanda ake cewa mu'minai ana nufin musulmi, ordinary musulmi. Abinda an misalin masu imani fi tawaddihim, ga soyayyar su da juna, yadda suke son juna, wa tarahumihim, da tausasawar su ga juna, da rahamar su ga juna, wa ta'atufihim, da tausasawar su ga juna. Kaga son su ga juna, da tausayin su ga juna, da kuma tausasawar su ga juna. Abinda an misalin su mathalul jasadil wahid, kamar misalin gangar jiki guda ce. Kamar jikin Bello ya ba misali, gangar jiki na ba gashi gangar jiki guda ba. Yaya gangar jiki take? Idhashtaka minhu udun, in wata gaba ta jiki ta kamu da rashin lafiya, tada'a lahu sa'iral jasadi, sai ta zagaye sauran jiki bil humma, da zogi sulilin wannan rashin lafiyar, wasahar, da kuma rashin bacci. Misali, yanzu ga jikin mutum ko ga gaba guda, yatsa hannu, sai ɗan kakkare, rashin lafiyar da ake kira ɗan kakkare. Kowa ya san ɗan kakkare ko? Wanda ke kama yatsa, sai ɗan kakkare ya kama ka. Duk jikinka ɗan kakkare ya kama? A yatsa ko cikin yatsu 10 na hannu, yatsa guda ya kama. Amma sababiyar wannan rashin lafiya na ɗan kakkare da ya kama yatsa guda, ido baya iya bacci, sannan duk sululin ɗan kakkaren nan zagaye jiki, jin haka ya kama ko ina ɗan kakkare gare ka. To haka ya kamata, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam misalta musulmi. Me ma'anar wannan misalin da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kenan in abin alkhairi ya samu wani musulmi, yadda da shi da iyalinsa da ƴan uwansa ke kwana da farin ciki, haka duk sauran musulmi gidan kowa a kwana da farin ciki. Wai yau farin cikin me kuke yi? Wallahi ɗan uwan mu ne ya samu kaza. Ina fatar kun fahimta. Haka in wata musiba ta samu wani musulmi ɗan uwanmu, yadda da shi da iyalinsa na kusa ke kwana da baƙin ciki, duk inda wani musulmi yake kwana da baƙin ciki, baƙin ciki me yake? Wallahi ɗan uwana wani musiba kaza ta sama. To sai mun yi haka nan muke zama mu'minai na ƙwarai. Don Allah haka muke yau? Yau in musiba ta samu ɗan uwanka ma sai ka ji kamar an gafarta ma. Ta bakin gambo kamar ka take arha. Ko baka faɗi lafzan ba, amma da kallon huskarka an san kana cikin jin daɗi. Wai annashuwa mi yau na gane ka cikin annashuwa, sai ka ce wani musiba ta sama. Ai gwai Allah, ai shine maganin sa, ai haka nan ya kamata. Kaza. Eh? In ma akwai ga soyayya su da juna.
Da tausayinsu da juna, da tausasawar su ga juna, kamar gangar guda, kamar gangar jiki. Kana tafiya sai kai tuntuɓe da ɗan yatsa na ƙafa. Sababiyar tuntuɓin nan, ina ne baka jin sululi? Sululin tuntuɓin nan da kai da ɗan yatsa na ƙafa, game duk gangar jikin ka zai ko ina jin zafin sululin nan. Kamar kana tafiya baka sani ba akwai wuta, sai ka taka wuta da ƙafa. Da ƙafa. Kaga ba da hannu ka taka ba, ba da ciki ka taka ba, da kai ka taka ba, da hanci ba, da ƙafa. Sababbiyar sululin wutan nan da ka taka, sululin nan zai game duk jiki. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya misalta mu'minnai. Tsakaninku da Allah haka muke yau? To akwai gyara. Suna wani malami. Sai a ƙoƙari a gyara, a gyara. Wannan tambada da muka yi ba ta haifar mana ɗa mai ido. Ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Kowa yau ba inda ƙoƙarinsa yake illa ya ci mutuncin ɗan uwansa. Yayi ƙoƙari, ai yayi ƙoƙari ya ci mutuncin wani. To nawa ka samu? Lada guda nawa ka samu da ka ci mutuncinsa? Lada guda nawa Allah ya baka? Don mu ma mu taimayi. Gani iyaka dai inji ne kawai na shaidan. Kuma sai an gama duk wannan cin mutum kuma a da ni ce a da ni shike bani haushi wallahi, a dawo kuma a shirya. Inda ma an yanke kenan ilal abadi. Kuma gobe sai ka gansu tare. Mirsisi, kaga babu kunya babu tsoron Allah ko? To Allah ya shiryar da mu. Allah ya gafarta mu wani da cikin iyayenmu ya rasu, yana da hadisi da nake jingina gare ce hadisin mallam wani. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala. Wani malami adda wannan hadisin? Sheikh Rabi'u Daura, madalla. Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Kullun yana cikin muqaddimar da yake buɗe karatun sa da shi. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Hadisi ne sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce arrahimuna masu tausayi yarhamuhumur rahmanu, Allah mai tausayi yana tausaya musu su kuma. Duk wanda ya zan yana tausayin bayi to Allah ubangijin bayin nan zai tausaya mai. Sai Annabi ya ce irhamu man fil ardi, ku tausaya ma waɗanda a bisa ƙasa mutane kenan, yarhamkum man fis sama, Allah da asama sai ya tausaya muku. To ka zan babu tausayi cikin zuciyarka ga bayan Allah, ya kaka tunanin shi ko ubangijinsu waɗannan wanda ka tsananta ma ka gallaza ma bayan Allah ne, Allah na son su. Kila ma Allah ya fi son wani da cikin su bisa gare ka. Kai da annan kana gallaza musu, kila wani ya fi kafa da wurin Allah. Amma kafiri mu tsananta kada ɗauki kafa ga kiyayya da kafiri. Kamar yadda wani malami ke cewa kafiri fa da ɓoye kowa ya ƙi shi. Kenan bayyane da ɓoye, ko da kuna da alaƙa ta kasuwanci ko ta aiki ko ta wani abu, to wannan dariyar dai da haka mai ta tsaya nan ga baki, amma can cikin zuciyarka ka kudurta da za ka samu sa'a da za ka kashe shi. To haka ya kamata mu zauna da su. Ina fatar kun fahimta. In ka ga ɗan uwanka musulmi cikin musiba, ko da in kana iya taimako ne ka taimaka mishi. Manista ta an yanfa akahu falyanfahu, haka Annabi ya ce. Duk wanda ya samu iko ya taimaki ɗan uwansa ya ƙoƙari ya taimaka mishi. To in ma gashi cikin musiba babu yadda za ka yi mai, ka kudurta cikin zuciyarka da kana da yadda haka da ka fitar da shi da cikin wannan musibar, Allah zai baka lada. Muna roƙon Allah ya shirya da mu. Sai Allah ya ce tarahum, kana ganin su ya kai mai karatu ko mai saurare, su suwa? Sahabbai. Kana ganin su ruk'an sujjadan, masu yawan ruku'i masu yawan sujuda. Don mi da ni fassara ruk'an sujjadan masu yawan ruku'i? Saboda kaga raka'a ya zo ala wazni fa'ala. Shi ko mizani na fa'ala me yake fa'idantarwa? At-takathir, ma dalla, yawaita abu. Sai Allah ya ce kana ganin sahabban nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ruk'an sujjadan, mutane ne masu yawan ruku'i masu yawan sujuda. In an ka siffanta ka da ruku'i da sujuda, da me an ka siffanta ka? Sallah. Kamar Allah na cewa mutane ne masu yawan sallah. Kuma sallar ba akan riya ba, yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falala daga Allah wa ridwana da kuma yarda Allah. Kaga sheda biyu, taskiya biyu da wurin Allah. Na farko Allah ya wa sahabbai shaida mutane ne masu yawan sallah. Na biyu, sallan nan kuma wasu suna sallah amma ba don Allah ba, saboda wasu manufofi na duniya, ko a gane ka a ci ka ladanin can akwai yawan sallah gare shi wallahi, ko limamin can, ko mai wa'azin can akwai yawan sallah, ko alaramman can, a kawo ma sadaka. Kaga sallar ka ba kai don Allah ba, don a kawo ma sadaka ko ma Allah ya shaidi sahabbai ibadar da suke, mutane ne masu yawan ibada, musamman sallah, kuma ibadar nan babu riya, tare da ikhlasi. Yace yabtaguna fadalan, don me suke yi sallar da yawa? Don me suke yawaita ruku'i da sujuda? Yabtaguna fadalan min Allah, suna neman falala da wurin Allah. Wa ridwanan, da kuma yadda Allah. Kenan ba su da wata manufa ibadar da suke, sallah da sauran ibadodin da suke, illa neman aljanna, neman falala da yadda Allah. Sai Allah ya ce simahum, alama su, fi wujuhihim, tana nan ga fuskokinsu, min athari sujudi, daga alama ta sujuda. Alamar su, su sahabbai, kana gane su da alama ga fuskokinsu. Eh? Me ma'ana kana gane su ga alama ga fuskoki? Suna da alama ga fuskokinsu daga gurabu na sujuda. Sai malamai sun kace sababiyar sallan nan da suke yi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai haska fuskokinsu gobe kiyama. Eh? Allah zai haskaka fuskokinsu gobe kiyama sababiyar sallar da suke yi. Kamar yadda Allah ya ba da labari cikin Ali Imrana, ya ce yawma tabyaddu wujuhun.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
Na'am.
فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب.
Na'am.
فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce ranar kiyama na zinariya, ko kuma kamar wata ranar da ya kai 15 ga wata. Yawma tabyaddu wujuhun, yinin da wasu huskoki za su yi haske, wa taswaddu wujuh, wasu huskoki kuma su yi baki kirin kamar an shafa musu gawayi. Subhanallahi. Sai Allah ya ce fa ammal ladhina swaddat wujuh, amma waɗanda huskokinsu na yi baki, sai a tambaye su a ce akafartum ba'da iman, halan kun kafirta ne bayan imanin ku? Sai su ce eh. Sai Allah ya ce fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, to ku dandane azaba sababiyar kafircin da kun ka zan kuna yi. Ku yi wuta can a gidan kafirai. Wa ammal ladhina biyad, Allah ya tsare mu daga wuta.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله.
Na'am.
هم فيها خالدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ammal ladhina biyaddat wujuh, amma waɗanda fuskokin sun kai haske, su kuma su wane ne? Mu'minnai. Allah ka faranta fuskokin, ka haskaka fuskokin mu duniya da lahira. Wa ammal ladhina biyaddat wujuh, amma waɗanda fuskokin su na yi haske, fa fi rahmatillahi, suna cikin rahamar Allah. Allahu akbar. Mece ce rahamar Allah? Aljanna, yana daga cikin sunayen aljanna. Hum fiha khaliduna, kuma su masu dawwama ne in sun ka shiga babu fita. Masu dawwama ne cikin ta. Allah ka sa mu aljanna. To kaga sai wasu malamai sun ka ce simahum fi wujuhin, alamar su da Allah ya ce tana nan ga huskokin su, min athari sujudi, saboda alamar sujudar da suka yi, sallar da suke yi. Wannan zai faru ne gobe kiyama, ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai faranta, zai haskaka fuskokin su, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi sahihi muttafaqun alayhi, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati gurran muhajjalina min athari ludu'i. Ko sai Abu Huraira marwayacin hadisin yayi ƙari, ya ce faman istata'a minkum an yutila gurratahu falyaf'al. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ummati, lalle al'ummata, ya tuna za su zo yawmal qiyamati, ranar kiyama, gurran, suna masu fararen fuskoki, muhajjalina, masu fararen kafafu. Za su tashi, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su tashi da fararen fuskoki, fararen kafafu, min athari ludu'i, daga gurabu na alwala, inda suke wankewa wurin alwala. Za su tashi gobe kiyama yana kyalli. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bambanta al'umma su da sauran al'ummomi, musulmin wasu al'ummomi, don mu ɗaya an ka shiranta mu alwala. Don haka manzon Allah da ganin mutum da farar fuska da farar ƙawu ya san al'umma sani wannan mai alwala ne. Ina fatar kun fahimta. To shine sun kace, to sai Abu ganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ummati ya tuna yawmal qiyamati gurran muhajjalina min athar al-wudu'i. To sai wasu malamai sun kace to wannan shine hasken da alamar da Allah ke magana nan. Yace sima hum, alamar su, fi wujuhin, tana nan ga huskokin su, min athar sujudi, saboda alama ta sujuda.
Sallar da suke, alwallar da suke da sallar da suke yi, za su tashi ranar kiyama da gaɓuɓuwan alwallar da gaɓuɓuwan da suke sallah suna kyalli. Ina fatar kun fahimta. Wasu kuma sun kace a wannan alama ce wadda za ta bayyana gare su tun nan duniya. Tun nan duniya, kamar Abdullahi dan Abbas da ya zo fassara wannan aya ya ce simahum fi wujuhihim min athar sujudi, ya ce hiya asamtul hasan. Abinda Allah ke nufi nan shine kyakkyawar sifa. Duk wanda ya fake sallah, in dai sallah kake yi, sallah ta kware, ba kotun kurciya ba, ba sulka za akwai sallah akwai sullutu. In dai sallah kake irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah tabaraka wa ta'ala zai baka sifa mai kyau. Daga cikin sifofin dan Abba zai ce zai sama tawali'u, sallan nan za ta saka zama mai tawali'u. Tawali'u tana daga cikin ɗabi'a mai kyau ko ba ta da kyau? Sannan zaka zanna tsaccin mutum, sallan nan za ta sa maka natsuwa. Ina fatar kun fahimta. Sallan nan za ta sa maka haiba ga idon jama'a, sai ka yi wani kwarjini ga idanun mutane. Sababiyar me? Sababiyar sallah. Hakan ga kuma fuskarka, komi bakinka, ko da kai bakin mutum ne, in dai kana sallah yadda Allah ya ce, to fuskarka za ta yi haske. Kamar yadda mai lahalar ke cewa, in kuna tunowa. Wa ke tuno maganar mai lahalar dangane da haka? Yace lis-salati nurun azimun tushraqu bihi qulubul musallina la yanaluhu illa al-khashi'una fi salatihim. Sallah tana da wani irin haske mai girma. In dai kana sallah, to sallah za ta haskaka ma. Tushraqu bi, wanda ake haskaka qulubul musallina, qulubu ko wujuhul musallina? Qulu ana haskaka wanda a haske wanda ake haskaka zukatan masu sallah, da zukatan da fuskokinsu da sauran gaggar jikinsu duka, sababiyar sallar nan da ake, Allah zai haskaka ma. La yanalu, wannan hasken na sallah ba mai samun sa illa al-khashi'una fi salatihim, sai masu khushu'i cikin sallar su. Kaga walladhina hum fi salatihim khashi'una. Muna tare? Madalla. To wasu malamai sun kace a wannan shi ake nufi, sifa kyakkyawa wadda sallah za ta gadar maka, za ka samu sababiyar sallah, irin tsoron Allah, sujudi, daga alama ta sujuda. Sai wasu malamai sun ce to ai sai an ka ce ga huskokinsu, yaya za ku ce ga jikinsu? Sai su masu wannan ra'ayin sun ka ce wannan ai yana daga cikin abin da malamai ke ce ma idlaqul ba'di, idlaqul juz'i wal murad bihi al kull. Sai ai idlaqin juz'in abu, amma dukka ake nufi. Ina fatar kun fahimta. Sai ai idlaqin juz'i. Yanzu ka ga mi an ka yi idlaqi nan? An ka ce simahum fi wujuhihim, alamar su tana nan ga fuskokinsu. Sai Allah ya magana fuska. Sai wasu sun ka ce to kenan alamar za ta tsaya ga fuska kawai. Shi yasa ma wasu sun ka ce ina tambun nan baki da in kai yawaita sallah ya ma tambo baki. An ka ce wannan ai ko munafukai suna irin wannan tambo, ba shi ake nufi ba. Duk da yake Allah ya yi amfani da kalmar fuska, amma ana nufin duk gangan jikinsu. Tawali'u ga fuska kawai yake koko duk ga gangan jikinka? Hakan ga khushu'i ga fuska kawai yake tsaya ko ga duk gangan jikinka? Sai sun ka ce nan Allah ya yi amfani da kalmar fuska, ya ce simahum fi wujuhihim, amma yana nufin duk gangan jikinsu. Kuma wannan ai sanannen abu ne ga larabci, musamman larabcin Qur'ani ko? Misali, tabaraka wa ta'ala yana magana game da mu'minai, sai ya ce wallazina hum li furujihim hafizuna.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Na'am.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Allah yana faɗin siffofin mu'minai, ya ce wallazina hum li furujihim hafiz, da kuma waɗanda yake masu kiyayewa ne ga farjojinsu. Ba su amfani da farjojinsu ko ina illa ala azwajin, sai akan matansu na aure, aw ma malakat aymanun, ko abin da daman su, hannunsu na dama ta mallaka, ko yanga su kenan. Yanzu in kana da koyanga, hannunka na dama ɗayan mallake ta. Amma an ka ce aw ma malakat aymanu, mene ayman? Jami'in yamin. Abinda hannayensu na dama nan mallaka, sai an ka yi amfani da hannun dama. Yanzu in kan mallaki abu, yanzu wayan nan ta wace, hannuna na dama ɗayan mallake ta?
A duk jikina ya mallake, don mallaka ta ce gaba ɗaya. Amma sai Allah ya amfani da, kaga in kana da kuyanga, mallakar ka ce gaba ɗaya. Amma sai Allah ya amfani da hannun dama. Ina fatar kun fahimta. Kamar ayar da Allah ka ce, zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله
Fi wujuhin, tana nan ga fuskokin su ba za ka ga alama su ga gangar jikin su, min athar sujuda, sababbiya alama ta sujuda da suke. Kaga nan ma an ka ce sujuda, sujuda kawai suke yi. Me suke yi? Sallah, ruk'an sujadan. Da Allah ya ce ruk'an sujadan, iyakar sallah ta tsaya ga ruku'i da sujuda kawai, ruku'i da sujuda kawai ake yi? Ai ana tsayi, ana karatu cikin tsayi. In an kai ruku'in akwai tasbihi nan ko addu'a, a ɗaukako. In an kai sujuda shi ma akwai tasbihi ko addu'a da sauransu. Amma duk Allah bai ambace su ba, yana son yayi magana game da sallah sai yayi amfani da ruku'i da sujuda kawai. Shine idlaqul juz'i wal muradu bihi al kull. Ina fatar kun fahimta. Sai malamai masu wannan ra'ayin na cewa alamar su tana nan ga gangar jikinsu sun kace to duk da yake an yi amfani da fuskoki, amma dai Allah yana nufin gangar jikinsu. Zaka ga alamar su ga gangar jikin saboda tasirin da sallah ta yi. Ina fatar kun fahimta. Sai Allah ya ce zalika mathalun fit tawrati, wannan shine misalin cikin at-taura. At-taura littafin wa? Littafin da Allah ya saukar ma Annabi Musa alaihi salam. Ashe kenan cikin attaura, cikin littafan da na gabata, attaura da Linjila, duka an kawo siffofi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, akwai darajar da ta wuce wannan? Ba wai cikin Qur'ani ɗaya Allah ya magana sahabban manzon Allah, cikin attaura ma Allah ya kawo siffofin su, haka cikin Linjila Allah ya kawo su. Waɗannan sun kai wurin Allah ko ba su kai ba? Wani ɗan iska ya zo yana zagin su. Eh, akwai halaka ko babu halaka ga wanda ya zage su? To sai Allah ya ce zalika, wannan ishara ta zalika tana koma ga duk abin da an ka ambata tun farko. Wallazina ma'ahu ashiddaw 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujudi. Ba siffofi uku ba kenan? Sai Allah ya ce zalika mathalun fit, wannan shine misalin su cikin at-taura. Misali nan yana da nufin sifa. Wannan ita ce siffar da an ka misalta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita cikin at-taura, littafin da Allah ya saukar ma Annabi Musa. Sai ya ce ka ashe kenan da at-taura littafin da Allah ya saukar ma Annabi Musa da Linjila littafin da Allah ya saukar ma Annabi Isa alaihi salam, duk Allah ya kawo siffofi na sahabban manzon Allah ciki. Don haka jama'a, sahabbai suna da daraja babba wurin Allah ko daraja su karama ce? Suna daraja babba. Da ka tsaya zagin, je ka nemi taka. Su sun samu ko ba su samu ba? Sun samu. Kai kuma Allahu a'lamu ne. Zaka samu darajar ko ba za ka samu ba? To ƙoƙari ba ka zo ka zage su ba, je ka yi ƙoƙari ka samu irin ta in kana da zuciya. Ya za ka zagi mutumin da baka cimma ba? Kaga ya zan rashin mutunci ko? To sai Allah ya ce wa mathaluhum fil injila, abin da an misalin cikin Linjila. Linjila shine littafin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar ma Annabi Isa. Yadda Allah ya misalta sahabban manzon Allah ka zar'in, ya ce kamar shuka ne, akhraja shat'a, wadda ta fitar da rassanta. Shata'u abin da a gefen abu, gefe. In shuka ta fito, me zai biyo baya? Kaga sai rassa ko sansamin nan da ke fitowa, to su ne shat'u. Yadda an ka misalta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mai gidansu, kamar shuka ne a kharin shat'u wadda ta fitar da rassanta. Fa'azarahu, sai ya ƙarfafa shi. Wanne ne ya ƙarfafa wani? Shukan nan sai ta ƙarfafa rassan. Imamul Qurtubi ya ce yana iya zamowa duk ɓangare biyu, ko ya zan shuka ta ƙarfafa rassan, tunda kaga rassan ai ɓangare ne na shuka ko, sai da shuka ta fito nan ga jikin shuka rassan sun ka abu. Don haka gwargwadon ƙarfin da aka shuka, gwargwadon ƙarfin da za a ba rassan. Ko kuma a su rassan su na ƙarfafa shuka, domin ai kaga daga asalin shuka ita ce shuka da ta fito ko, to rassan da ɗan an ka sa ma shuka rassa waɗanda sun ƙarfi ƙarfin ta, ai karewa za ta yi. Don hakan ga gwargwadon yawan rassan, gwargwadon ƙarfin da za a ba shukar.
Sai Allah ya ce misalin su cikin Linjila kamar misalin shuka ce akhraja shat'ahu, wanda ta fitar da rassanta. Fa'azarahu, sai ya ƙara rassan nan sun ƙarfafa shukar, ko kuma shukar ta ƙarfafa rassan. Fastagalaza, shuka ta yi kauri. Shuka yanzu in ka shuka gero, yaya tsirin zai fitowa? Ɗan ƙarami mai rauni ko? Amma yau gobe, yau gobe yana nan yana kauri har ya kauri, har ya zama kari. Shine fastagalaza, yayi kauri, fastawa ala suqi, yadda daidaita akan kwabrinsa. Menene kwabrin shuka? Karin kwabri ba ga ɗan adam dawa ko kowane irin abu dai yana tsaye ne a karinsa. To shine kaga shukar za ta fito mai rauni, ta fito kamar iska ma na iya karya ta, amma Allah ya kare ta. Dabbobi ko yara suna iya tattake ta, amma Allah ya kare ta. Dan nan bayan ta fito sai rassanta su fito, sansami su fito ko? To Allah yana nan yana ƙarfafa shuka, kuma rassan na ƙarfi, har ya zan shukar ta yi ƙarfi, ta yi kauri, ta yi kare, kuma karin ya yi kauri. Ina fatar kun fahimta. Fastawa ala suqi, sai shukar ta daidaita akan kwabrinta, ma'ana akan karinta. Yu'jibu zurra, ita shukan nan tana ƙayatar da manoma. Shukan nan yanzu misali in mutum ya zo ya shuka gero, yau gobe, yau gobe gero ya zan kare, kila har ya zangarniya, in ya zo ran da ya zo jewayar gonar, ba gwanin shawa ba. Shine ma'anar yu'jibu zurra, yana ƙayatar da manoma. Sai Allah ya ce yayi wannan ne liyagiza bihumul kuffar, domin Allah ya bakanta ran kafirai da su. Me ma'anar wannan misalin da Allah ya kawo? Allah ya ce abin da an misalin siffar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa kamar shuka ne. Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine shukar. Su sahabban na tare da shi su ne rassan. Kaga shukar tana ƙarfafa rassan kamar yadda rassan na ƙarfafa shukar. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara da'awa yana shi kadai. Yau gobe wannan ya zo ya musulunta, jibi wannan ya zo ya musulunta, da ɗai ɗai da ɗai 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 har ya fara samun sahabbai, amma su ma ƴan ƙalilan. Ina fatar kun fahimta. Ba su wuce a zo musu a yi musu mailatan wahidatan cikin garin Makka ba. Suna nan ƴan kaɗan ɗin nan da a abin dariya har sun hako mu abin ban takaici. An ka fara cewa sun fa dame mu. Wannan wa'azin da suke suna zagin gumakan mu ya dame mu. Daɗa har an ka fara terrorizing ɗinsu. Suna nan har sun kai ƙarfi, har sun ka rinjaye waɗannan masu cin zalun ɗinsu. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya misalta, kamar shuka ne wadda za ta fara da rauni. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da rauni, yana shi kadai, bai tare da kowa. Yau Abubakar ya musulunta, gobe Usman ya musulunta, jibi Ali ya musulunta, haka dai da ɗai ɗai da ɗai ɗai suna shigowa, tun suna ƴan kaɗan har sun kai ƙarfi, har sun ka zama daula, har sun ka zo sun ka yaƙi Makka, sun ka ci ta da yaƙi. Su ƴan kaɗan ɗin nan ne da ake ganin ba kowa ba, su ne wata rana sun ka ɗauko ɗamarar yaƙi sun ka zo sun ka fatattaki Makka. Mutanen Makka da sun haga an fi ƙarfin sun ka yi saranda. Ina fatar kun ba an ci su da yaƙi ko ba ci su da yaƙi ba? Ai duk wanda ya yi saranda, ko tuba don waya ba lada. In ji Hausa. Ai ganin sun kai abin da ya fi zare tsawo, sun tabbatar da wannan faɗan ba su iya tarbonsa, sai sun ka ce mun yi saranda. Kaga yanzu sun koma bayi. Ina fatar kun fahimta. To wannan shine misalin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, za su fara suna ƴan kaɗan, sannu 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 Allah na ƙarfafa su. Kun ba su ɗaya ba, duk gaskiya haka take. Gaskiya za ta fara da rauni. Ana ganin ba inda za su je, ba inda za su zo, suna nan yau gobe wanga ya shiga jibi wanga, kamar Izala misali, ku kalli Izala. Ba haka Izala ta fara ba? An yi lokacin da in kana Izala ko gidanku ba a son ka. Mutanen gidanku, iyayenka da ƴan uwanka ba su son ka, balle makwabta. In an ce ɗan Izala, tsarguwa ce. Amma yau fa, yau kowa ya koma ɗan Izala. Kowa. An yi lokacin da an ka fara karatun mata, an ka buɗe makarantun ne, malamai sun ka yoca, duk waɗannan matan karuwai ne, kaza zina ake yi da su, ba irin, ba sukar da ba su yi ba. To yau har su masu suka su ma sun buɗe makarantun nan mata. Da wa ne suke koyi? Da ƴan Izala ne suke koyi. Don Izala su da zo da makarantun nan mata. Lokacin da an ka ce mata fa za hijabi, da gyale mata ke sawa kafin Izala ko? Gyale da ƙyallaye, sai in ka zo matarka turmin zani sai an shi ƙyalle uku, ƴan ƙyallaye haka, ta ɗaura guda, ta yafa guda, ya ɗan kwali da guda. Izala ya ta zo da hijabi.
Maimakon wannan kyallen zane da za ta lulluɓa in iska ya kware shi, iska ma na iya cire mata shi gaba ɗai. An ka ce ta sa riga, doguwar riga, in iskan me ake yi tana cikin suturarta. In ta sa doguwar riga sannan sai ta sa hijabi wanda iyaka abin da zai bayyana faɗin fuskar ta shi da ba al'aura ba. Akwai irin sukar da malaman ƙasar nan ba su yi ba game da hijabi. To yau har matansu da 'ya'yan suna nan suna hijabi. Kaga sun zan 'yan izala ko ba su zama ba? Duk ko su buɗe baki ko ka su buɗe baki, duk izala suke yi. Duk wanda ya bari mata ta tatte makarantar islamiyya ya zan ɗan izala. Duk wanda mata ta sa hijabi ya zama ɗan izala, don hijabi sha'ira ce daga cikin sha'air na izala. Ba ka son izala, cire hijabin, ka ce matarka ta sanya gyale. Sannan muka sanin kai ba ɗan izala ba ne. Ina fatar kun fahimta. Karatu da alaramma, wazo da karatu da alaramma, izala. Da haka da mun ga shehin malami da alaramma sai mu ce ɗan izala ne. Izala. Suna da yawa da abubuwan da izala ta zo da su. Allah ya ƙara mai izala albarka. To ka gani, ana ganin izala ba inda za ta je, ƙazafi da jafa'i da ƙarya da ɓannaso ba wanda ba a yi mana ba. Mu da mun ka shiga farko. A ce ɗan izala ya ce uba ne bai da bambanci da envelope. Envelope. Me ma'ana envelope? Envelope ba ganin a saka takarda, da ka cire takarda envelope ba jiha da ita za ka yi ba. Wai shikenan da sun haife mu shikenan babu ruwanmu da su. Sai a samu wani gari mai nisa lokaci a ce ɗan izalar gari kaza, amma nan da ake ba labari akwai ƴan izala. Amma ba a cewa wani na garin nan ya ce haka nan, sai a samu wani gari mai nisa inda an ka san ba ku iya zuwa ku binciko. Sai a ce ɗan izalar gari kaza ya ce haka nan. Hakan ƙarya ba wanda ba a yi ba. Ɗan izala ya sau nono ya ba uwa ta yau maimako wanda ya sha. To ga munan duk izala muke, akwai wanda ya haka nan. Kaga me sun kai kenan? Ƙarya. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ba su san Allah ya ba mu labarin su ba. Allah ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا.
Na'am.
ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Na'am.
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Tabaraka wa ta'ala ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, lalle za a jarrabe ku ga dukiyoyinku da kuma ku kanku. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, haka za ku ji adhan kathiran, cuta mai yawa, zagi da ƙazafi da ɓannar suna da jafa'i. Iyaka abin da za su yi kenan, amma dai ba su hana mu abin da inda mun ka taso ba su cewa bakar daga mu tafi. Iyaka su zagin. To zagi in ku diba jikina ku gani, akwai wanda an ka zaga ƙasa ga kamar Bello Yabo, amma ga jikina kamar ɗan maciji. Ba inda zagi ka liƙe ma. Shi wanda ya zagi shi zagin ke liƙe ma, don har abada ba a barin cewa yayi zagi. Amma kai zagi bai liƙe ma. Shine wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina asharaku adhan kathira, kuma sai kun ji cuta mai yawa, zagi da ƙazafi da jafa'i da ɓannar suna da ƙarairayi. Min alladhina utul kitaba min ga waɗannan da anka ba littafi gabaninku, Yahudu da Nasara, wa min alladhina asharaku da sauran mushrikai. Eh? Shi yasa kaga duk waɗannan maganganu ai mushrikai da ke yi. Mushrikai suke ɗaya izala ya ba uwa ce ƙware, ɗan izala ya ce uba ne an bulo ne. Duk maganar mushrikai ya ka gafara mushrikin banza. Maƙaryaci. To ina mafita? Me magani? Sai Allah ya ce wa in tasbiru, in kun yi haƙuri, wa tattaku, kun ka ci gaba da biyar dokokin Allah, dama abin da ba so izalan nan da kuke ita ba so ko? To kakka ja da baya, take totur ita ci gaba da yi. Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika lamin azmil umur, lalle wannan yana cikin manya manyan al'amura. Ka gani, don haka zai ka nemi wani shiga izala ba shi aka zagi ya ji ciwo, amma duk wanda ya shiga izala tun gidan sidi, wanda ya izala gidan sidi, me za ka ce mai kuma? Me ba a ce mana ba? An ka ce duroruwa ne an ka tara nan gidan sidi na alwala, an ka ce wai rubutun sha aka rubuta, duk wanda ya sha ruwan nan to zuciya ta bushewa ta, in kana kashe shi bai daga da inda yake.
Ta ai ruwan nan ne su Bello ya ba sun kasa, shi yasa kaga sun yi kowa taurin kai. Ba ka ake cewa ruwan alwala ne, ai alwala ɗaya ce ake da su. Sannan mu ƴan izala ba mai da rubutun sha ba, to wai an ce rubutu ake ana zuba mana ciki. An yi ta kaga an yi ta naƙuli. To Allah ya shiryar da mu. To ga mun ɗauki tafsiri ba buƙatar tafsirin aya ba, lokaci ya mangariba ta yi. Sai mu tsaya na hajji bi ko? In Allah ya kai mana da sai mu tashi wa mathaluhum fil injili. Abinda ni faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini ya shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.